أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya sake dawo da ni wannan masallaci karo na biyu. Kwanaki na ɗan zagayo haka don in ga masallaci, na kuma ga masallaci, na cika da murna ƙwarai da gaske. Ba zan gushe ba ina addu'a, shi Alhaji Sani Dauda da ya gina wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana hadisin Sayyidina Usman dan Affan cewa man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci ba dan alfahari ba, ba dan raba kan al'umma ba, ya gina masallaci dan neman yardar Allah, to shi kuma Allah ya gina masa gida a cikin aljanna. Ina addu'a wannan bushara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar masa da ita, da sauran yan uwa musulmai masu kishin addinin musulunci irin wannan, har ma waɗanda ba su da kuɗin gina masallacin da suka gani suka ce Allah ya sa albarka, to su ma Allah ya kalmashe gida aljanna ya danka musu albarkar da suka saka. Lokacin da na samu saƙon gayyata a wannan masallaci cewa zan yi magana akan abin da ya shafi tarbiyyar iyali a musulunci, kaina ya yi zafi sosai, ba don komai ba sai saboda faɗin darasin da girmansa. An ce tarbiyyar iyali abu ne da yake da faɗi sosai. Ko littafi aka ce ka rubuta a kai an hana ka da aiki, balle ana so ka gabatar da lacca da bata wuce awa 1 ko awa 1.5 ba. Sai na rasa to menene zan ɗauko a cikin tarbiyyar iyali in yi magana a kan shi. To amma daga ƙarshe sai na ga bari in yi wa darasin abin da ake cewa practical approach, wato maimakon a masa abin da ake cewa academic approach, wato mu kalli abin ta hanyar aikace yadda za mu iya samun wasu abubuwa da za mu iya gwadawa mu ɗabbaka. Allah ta'ala ya sa mu dace. A sanadiyar wannan ya sa na tsamo wasu matakai na ya za a yi a samu iyali su zama masu tarbiyya, su zama iyali na gari, da ake buƙata dukkan musulmi ya bi waɗannan matakai. Malaman tarbiyya, in kuka karanta littattafansu masu yawan gaske da suka rubuta a wannan fannin, karerayo za ka ga waɗannan matakai suna taimakawa ƙwarai da gaske wajen a samu tarbiyyar iyali, a samu 'ya'ya na gari, 'ya'ya waɗanda za su amfani addinin musulunci, 'ya'ya waɗanda al'umma za su yi farin ciki da haihuwarsu, ba 'ya'yan da za su zame wa al'ummar bala'i ba, su zame wa iyayen bala'i, su zame wa makwabta bala'i, su zama bala'i ga jama'ar anguwa, su hana gari zama lafiya, su hana jiha zama lafiya, su zama 'yanta da zaune tsaye. Wato ba haihuwar irin wa'annan 'ya'yan ba. Wato wa'annan matakai za su taimaka ƙwarai da gaske wajen ganin an samu 'ya'ya na gari. Allah ta'ala ya samu dace. Waɗannan matakai na ɗan tsamo guda 15 a cikinsu saboda sanin ƙarancin lokaci. Matakai guda biyar a ciki, wato ana buƙatar ka ɗauki mataki a kansu ne tun ma kamin shi yaron a haifo shi, idan ana son yaro idan ya zo duniya ya zama yaro mai tarbiyya. Matakai guda uku ana buƙatar ka ɗauke su yayin da aka haifo yaron, kamin lokacin da yaron zai iya bambance tsakanin fari da baki. Sannan matakai guda bakwai ana so ka ɗauke su daga lokacin da yaron ya gane sanda zai bambance fari da baki har zuwa lokacin da yaron zai balaga. Idan ka hada za ka ga waɗannan matakai sun zama matakai guda 15. Allah ta'ala ya samu dace. Malaman tarbiyya suka ce mataki na farko, idan kana so ka haifi ɗa mai tarbiyya, ka haifi ɗa na gari, ɗanka ya zama yaron kirki, to ƙa'ida ta farko shine kai ka zama mutumin kirkin. Ƙa'ida ta farko, kai ɗin ka zama na ƙwarai, kai ɗin ka zama mai tarbiyya, kai ɗin ka zama mutumin kirki, domin da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Ba yadda za ka yi ka zama babu ruwanka da addini. In ya samu shugabanci ya zama shugaban zawara, kayi da fara, kayi da baka, kayi da doguwa, kayi da gajera, kayi da, kayi da, kayi da. Sannan kuma ka ce kana so ka haifi ƴa kamammiya mai sa hijabi, mai yi wa annabi salati, mai karatun Qur'ani, mai zaman gidan aure, mutahajjiba. Kai ka san Allah ya baka irin wannan ƴa, ganin daman Allah ne kawai ya nuna ƙarfin ikonsa ya fidda irin wannan ƴa daga tsatsonka, amma kai baka cancanci a ce irin wannan ƴa kai ka haife ta ba. Kenan wannan ita ce ƙa'ida ta farko, shine kai mai ba da tarbiyyar, kal murabbi yakunu murabba. Kai da kake ba da tarbiyyar, ƙa'ida ta farko ka zama mutumin kirki domin a samu 'ya'ya su zama mai, su zama 'ya'ya na gari. Allah ta'ala ya samu dace. Malamai suka ce wannan ne dalilin da ya sa a lokacin da Maryam mahaifiyar Annabi Isa, wato alaihi salam wa alaihi salam, lokacin da Maryam mahaifiyar Annabi Isa ta ainihin wato samu cikin Annabi Isa bisa kaddarawa irin ta Ubangiji, ta ɗauko jariri ta shigo cikin gari, babu miji ta tare da ita a wannan lokaci, wanda hankalin al'umma ya tashi ƙwarai da gaske, kamar yadda Qur'ani ya ba da labarin ya ce fa'atar bihi qaumaha.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Qur'ani ya ce fa'atar bihi qaumaha tahmilu, sai ta zo da Annabi Isa yana jariri, ta zo wajen mutanenta tana ɗauke da shi. A'a, ya za a yi wacce ba ta da miji ta zama mai jego? Wannan akwai abin ban mamaki a ciki. Ƙalu sai suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, haƙiƙa kin zo da abun kunya, kin zo da abun da bai dace da ke ba. Sai suka yi ƙarin bayanin hujjarsu, sai suka ce me?
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Suka ce ya ukta Haruna, yake yar uwar Harun, ma kana abokin ra'a sauyi. Abin da yasa abin ya tada mana hankali shine babanki ba mutumin banza ba ne, wa ma kanat ummuki bagiya, uwarki kuma ba karo bace. To ya za a kuma ke a ce ke cikin shege? Wannan yana da tada hankali. Babanki ba mutumin banza ba, mutumin kirki, mahaifiyarki ba karuwa ba, kamammiya. To ya za a ke kuma haƙƙi lalace ya zama kin zo da ɗan da bai da uba? Kenan a nan gurin da a ce uban kawali ne, uwar karuwa, sai ita yar sai ta cikin shege, akwai abin ban mamaki? Sai a ce albasa ta yi halin ruwa. Yanzu me yasa abin ya zama abin ban mamaki shine uban mutumin kirki ne, uwar mutum mai kirki ce. To a ka'ida bai kamata kuma ɗan ya zama mai ba, ya zama lalatacce. Kai fari kal, matar ka fara kal, sai kuka haifo baki, akwai alamar tambaya. To amma kai baki, matarka baka, me ya kamata ku haifo? A ba baki ba, baki kirin. An gane karatu? Ƙa'ida ta biyu, bayan kai kayi ƙoƙari ka zama mutumin kirki, to wannan ƙa'ida ita za ta kai ka zuwa ga ƙa'ida ta gaba, shine kuma idan za ka yi aure ka nemi mutum mai kirki. Ga ka mutumin kirki, yayin da za ka yi aure sai ya zama na matar da za ka aura, ajandar ka ta farko a maganar auren matar shine ta ƙwarai mai addini. Ko kai mutumin kirki ne, amma da ka tashi aure babu ruwanka da maganar addini, abin da kake buƙata zankaɗaziya, son kowa kin wanda ya rasa, kai inda hankali ka kawai tafi kenan. Wallahi ana iya samun matsala, ana iya samun. Ba laifi ne ka auri mace kyakkyawa ba, abu ne mai kyau ka auri mace mai kyakkyawa, amma idan matsalar take shine kyan ya zama da kuma ya haɗu da addini. Kada kyan ya zama kyan ne zalla shi kadai. Idan kyan shi kadai ne babu addini a ciki, to kayi kuskure dan baka yi aiki da shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dai ce fa alayka bi zati din taribat yadak. Idan za ka yi aure, annabi ya ce ina horonka da ka samu ma'abuciyar addini, domin ma'abuciyar addini ita ce wacce za ta iya haifo maka mai yaro mai addini. Amma ka je ka ɗauko fulawa a juji, ga dai fulawa da ban sha'awa, amma sai aka yi rashin sa'a, a ina ta tsiro? A juji. To za ka samu matsala. In baka yi sa'a ba ma ka zama 2-0. Bayan an haihuwa maka lalatattun 'ya'ya, kuma kai ya zama kyan ma baka ci more shi ba, ta rinka kunsa maka bakin ciki, shiga cikin gida wata ran ya gagare ka, A zo a same ka a ƙofar gida ka riƙe azara kana karanta wasiƙar jaki. A ce ango ka sha mai, ka ƙara haɗa fuska. Saboda kai ka san tsakani da Allah ba an mai ka sha ba. Kai sunanka ango ka sha bala'i. Wannan ita ce ƙa'ida ta farko. Idan ka samo mai addini, to ka samo wacce ta dace da kai. Kyakkyawa ce, alhamdulillah. Ba kyakkyawa ba ce, Allah ya sa wa gurgudan kyan da Allah maɗaukin sarki ya bata albarka. Amma dai akalla an samu layin ya tafi daidai da Qur'ani mai girma ya ce al-khabithatu lil khabithina.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
To ka je da layin yake, al-khabithatu lil khabithina. Dama kai ta kadari ne, to a samu ta kadara. 1 plus 1 is equal to 2. Babu matsala ana. Wal khabithuna lil khabithat. Maza waɗanda ba na ƙwarai ba, ba masu addini ba, lalatattu. Allah ya ce to waɗanda suka dace da su a wajen aure su ne lalatattun mata. Sai a haɗu a yi ta me? A yi ta lalacewa. Na yi wa'azi a wata makarantar mata a Damaturu, jihar Yobe. Sai wasu 'yan mata guda biyu suka rubuto wasiƙa. Na yi magana akan auren mutu'a da 'yan shi'a suke da hatsarinsa. Cewa Allah gafarta malamu, mun yi auren mutu'a ba mu san iyaka ba. Ɗayar daga baya take ce mun ta yi auren mutu'a ya kai sama da sau 17. Ba su san ba kyau, amma yanzu mun ji wa'azi muna so mu tuba. Malam ya taya mu addu'a Allah ya karɓi tubar mu. Na ce Allah ya karɓi tubar mu. Ce ko malam ya taya mu addu'a Allah ya sa mu samu miji Ahlus sunna. Na ce to wannan yayi kyau. Amma idan aka samu mijin Ahlus sunna, kamin a ɗaura auren a je a yi HIV test. Dan ba mu sani ba ko wani ɗan shi'a ya makala miki kanjamau, ba sani ba. Idan aka je aka gwada aka samu lafiya ki kalau, to sai a samu Ahlus sunna wanda shi ma me lafiya kalau. In kuma aka je aka yi test aka samu akwai kanjamau, to Ahlus sunna ma ana iya samun tsotsai ya rutsa da wani ya auro ba zawara mai kanjamau bai sani ba. To sai a ɗauko irinsa sai a haɗa da ke. Kin ga wal kanjamatu lil kanjimi sai a ta kankare. Za ku ga magabata wannan layin suna iya ƙoƙarin su wajen maintaining din shi. Idan ya yake da ita, ƙoƙarinsa ya aure da ita ga mutumin kirki. Idan shi zai aure, ƙoƙarinsa ya samu me? Ya samu mace ta ƙwarai. Wannan yasa suka yi ta haihu nagartattun yaya. Amma yanzu wani yayi zina da matar sau 33 ma kafin a ɗaura auren. Shi lalatacce, ita lalatata. Me kake tsammanin za a haifa? Wani a club suka haɗu da matar, wani ofis suke aiki da ita, sai da aka yi shekaru ka je na cewa mun shaku sosai da ita, mun shaku. Matar mutane, yar mutane ka shaku da ita. Sannan za a zo a ɗaura me? Sannan a zo a ɗaura auren. Ina ma an samu nagartacciyar tuba. Ina an samu nagartacciyar tuba, alhamdulillah. Amma ba samu tuba ingantatta ba, ai kaga an samu matsala, an bar alwalar tun a ina? Tun a wajen tsarki aka barta. Magabata ƙoƙarin da suke yi kenan. In yana da ya sai nemi mutumin kirki. Sa'id ibn Musayyib a lokacin da ɗalibinsa, almajirinsa a makaranta Abdullahi bin Wada'a ya ɗan ɗau lokaci bai gan shi a makaranta ba 'yan kwanaki nan nan sai gashi ya zo makaranta. Abin da yake tambaye sai ya aka ba maganin ka a makaranta? Sai Allah gafarta malam, ai mata ta ce Allah ya mata rasuwa. Malam sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'id ibn Musayyib wanda ake masa kirari da akirul mutaqaddimin. Ya ba a gayyace mu jana'iza ba? Ya ce Allah gafarta malam, abubuwa sun maka yawa, ga karantarwa, ga ansa fatawa, ga sulhu, ya kamata mu barka gaji da wannan. To yanzu ka ƙara mata ne? Ya ce mata? Ya ce ina ni na ƙara mata. Saboda me? Cewa zai ban yasa a garin nan. Dan me? Ya ce saboda tsabar talauci da nake fama da shi, ga gidan haya, ga rashin masara, duk abin da na mallaka a duniya dirhami 2.
Wa zai bani ƴarsa? Kamar yanzu a ce mutum abin da ya mallaka a duniya naira 200, wa zai ba shi ya? Ai da wahala. Sai ibn sai ya ce ba matsala, ni zan baka. Shi a wajen sa bai da kuɗi, wannan karamar matsala ce, dan ya san yana da addini. Wace yar? Ya ce wance. Sai ji magana kamar shafa labari shi, idan ya san yarinyar. Yana jin sunanta kuma ya san wa ke neman ta da aure. Wanda yake neman ta da aure ɗan khalifa na lokacin da yake so ya aure ta. Ɗan khalifa na lokacin, ɗan shugaban ƙasa, ba ma ɗan gwamna. Shi yake son ta da aure, amma za a hana a ba almajiri mai dirhami 2. Ya ce ala gafarta malam, wannan yarinyar za ka bani? Ya ce na ma baka. Ka ce ka karɓa. Ya ce na karɓa. Ya ce to jama'a ku zama shaida. Sai ya fara kudubatul haja, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ya kai ƙarshe sai an daura aure, ka zama ango, tashi ka tafi gida. Uban ya san yan mai tarbiyya ce, ba matsala. Yanzu mu yarinya ka gwada yi mata haka, ya sa rikici a cikin gidan. Da ita da uwar aka fara bala'i. Yanzu yarinya da za ta sa uwarta gaba, ta ce billahi da zai faɗa wa baba wannan wanda ya kawo ban san shi, na ce dan asabe nake so, ai ni zan zauna a gida ba ai ta bala'i. Kuma dan asaben da za a gaishe wata kila ga tsakiya ga dan kunne ya karya hakori ɗaya, ga irin zanzaran nan na gayo ya aje zanzaran arabin duwawu as down. Amma ta ce ita shi take so. Ko akwai wacce take ciwar ni wani dakata, wai shi da baba ya matsa, wai sai na aure malamin mu na makarantar islamiyya, wai shi lokacin da za a daura miki aure da shi, wai auren dole aka miki, babarin ki aka kika to wai uwar take tambaya, wai ta mata bayanin aurenta da uban ya aka yi lokacin da za a yi. Ai ba sai ce maka yarinya ta girma ba. Shi kenan an gama. Abdullahi bin Wada ai ta so koma gida, shi kaɗai na magana akan hanya. Wani irin aure ne wannan? Sai ka ce auren irin bebi. Ya zo ya kwanta ya kasa bacci. Damuwar shi ya zai gane magana nan kan gaskiya ne ko wasan kwaikwayo aka masa. Ya ce na sai da zan yi gobe Allah ya kuma zan je ce ina so ga amarya. In an hana ni to daga nan ya sai da dare mu. Can wata zuciya ta ce to kaddara a ce an baka dama ka ganta. Sai ku gaisa, dirhami biyun zaka bata ko haka zaka dawo ba ko kobo. To ina zan samu bashi? Yana wannan tunanin ya ji ana sallama a ƙofar gida. Wa ke sallama? Aka ce Sa'idu ne. Ya gama tunani shi a garin bai san wani Sa'idu ba. Ya dai ta maza ya buɗe ƙofa, dubawa da zai sai ga malamin sa Sa'idu ibn Musayyib. Ba wani akramaka Allah, ba wani ashehu, ba wani al'alimu al'allamatu mai tare sani, duk wani girma na malamai babu. Wane ne Sa'idu ne? An gama. Yana ganin shi kiɗi ne. Ala gafarta malam, lafiya zaka zo gidana ba za ka aika zo ba? Ya ce abin da ke tafe da ni, ni ne ya kamata ya zo, ba kai kamata ka zo. Me ke tafe da kai? Ce ka manta kai ango ne, kai aure ɗazu. Ce ala gafarta malam, dama auren da gaske ne. Ya da gaske ana aure da wasa ne? Ai salasun jiddahunna jiddu wa hazluhunna jiddu. Abubuwa guda uku in kai da gaske ma da gaske ne, in ma da wasa kai da gaske ne. A ciki akwai me? Akwai aure a ciki. To yanzu ala gafarta mala an fasa ne? Ce ba an fasa ba ne. Kana goro kayi amarya, bai kamata mu bata ta kwana a gida ka kwana kai kadai ba. Ya kamata a kawo maka amaryar ka ta kwana ɗakin ta. Ina take? Dama sai Ibn Musayyib dogo ne ya sha alkyabba. Yana dan kaucewa sai ga wani abu cikin lulluɓe, ya ce wuce ciki. Ta wuce cikin gida, an ya tsaya buɗe baki ya rasa me zai yi. Ya ce ƙarfe ƙofar gidan naka bala. Ya ce na bar cikin amincin Allah. Amarya ango ya gagare mata magana, ta wuce cikin gida. Ta je ta shiga ɗaki. Kun san me ta gani a cikin ɗaki? Ga ƴar tabarmarsa, ga ƴar jakarsa ta makaranta, ga ɗan gwangwaninsa na alwala, ga abin da za a ci a daren ma babu. A wannan daren makwabta da suka kawo amarya abin da za ta ci. Amarya ta zo ba abin da za a bata, dutse ya ɗauka ya rinka jefawa gidan makwabta. Al'ada ce ta Laraba, kana so aka ba a gaji. In ka ji makwabci ka da daddare ya jefa maka dutse, to in akwai tuwo maza ka kai gida.
Amarya ta ga ango ya gagara yin magana, ta cire hijabi ta aje akan tabarma, irin tabarma kaba ɗin nan. Da ya kalli amarya sai ya rude, tun da ya zo duniya bai taɓa ganin kyakkyawar yarinya irin ta ba. Zankaɗaziya ce ta ƙarshe. Abdullahi bin Wada'a hafizin Qur'ani ne, amma da ya kwankwasa gangare ne irin alarama wannan, amma da ya kwankwasa sai ji shi bai isa ya gwada yin tilawa gaban ta ba. Ta fi shi tilawa, ta fi shi kwalin hadda. Hafazatul Qur'ani bi akmalihi qira'atan mutqanatan mujawwada. Da ya dawo wajen hadisi, shi hadisan kawai ke haddacewa, ita haddar rijalul hadisi ke haddacewa. Ya dawo ɓangaren adab ya samu ta mai nisa, Larabawa da waƙe-waƙen su fitikau fitikau. Kai sai ya gane ma shi riga ya huta da zuwa makaranta, Allah ya kawo masa mala a gida, ya jefa ya cafke. Na labarin tambaye ku, wani laifi wani yarinya za ta yi masa ya ce na sake ki saki uku? Wani irin girma da daraja yake ganin mahaifinta? Ya za ka ce irin wannan tsatso ba za a samu 'ya'ya na gari? Sabit ibn Qais ya fita bayan gari yana tafiya sai ya tsintuwa. Kun san me ya tsinta? Apple. Apple ya tsinta. To dama yunwa yake ji. Sai da ya ci rabi tukuna sannan ya duba ga wasu apple ya faɗo. Sai ya ga ashe gefen wata gona yake. Bishiyar a cikin gona take, reshen ne ya tsallako waje, apple ɗin ya faɗo waje. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kuma ce kaddara ta cimma har zan ci apple ɗin tsintuwa. Shi yana ganin akwai shufa a ciki. Bai yi cigiya ba, bai san mai gonar ba. Haka ya kama zagaye gonar yana so sai ya gano wane ne mai gonar. Ya kuma samu ƙofa, yana leƙa sai wani mutum yana aiki a ciki. Ya shigo ya gaida mutumin da ladabi. Ya ce masa, apple na tsinta a waje, ban gane daga gonar da yake ba sai da na ci rabi. Rabin da na riga na cika wannan sai dai da Allah yi. Amma dai ga sauran rabin ban cinye ba. Rike kayanka, wanda na ci nake roƙo ka yafe mu. Mutum ya ce ban da ikon yafe maka. Ya ce saboda me? Ce ba gona ta bace, ni ma ma'aikaci ne. Ina mai gona yake? Ce ba nan garin yake ba. Wani gari yake? Ce bainaka wa bainahu masiratu yawmin wa layla. Daga nan zuwa garin da mai gona yake tafiyar awa 24 ne, sai ka kwana kayi ne kamin ka isa. In kaga zaka je ka roƙe shi yafiya to je ka, kuma zaka koma gida Allah ya kiyaye gaba. Ya tsaya ya shiru, ya ga ya tafi lahira da rabin apple ɗin tsintuwa a cikin shi. Ƙare wannan tafiyar da kafa ya je nemo gafara. Haka ya kama hanya ya rinka tafiya. Sai da ya ƙara sayini ya kwana, gari ya waye washe gari sannan ya isa. Har ya sha wuya ya canza kama saboda tafiya. Yana kuma tambayar gidan mai gona aka nuna mishi. Ya sallama, mai gida ya fito, mai ke tafe da kai? Ya ce riƙe, ya miƙa masa rabin apple har ya fara bushewa. Ya ce menene wannan? Ya ce kai dai riƙe. Ya ce yi bayani mana. Ya ce to a gonarka na tsinta. Sai da na ci rabi sai na gane daga gona yake, nan ni kan hanya na tsince shi. Na shiga na samu wani ma'aikaci a cikin na roƙe ya fi mun, na ɗauka shi ke da gona, ya ce ba tashi ba ce. In ina so sai dai in zo na shi yasa na tako tun daga gari kaza na iso har nan. Iya abin da ya kawo da ka ce ka yafe mun wanda na ce in juya. Mai gona ya kalle shi ya ce gaskiya ba zan yafe maka ba. Ba za ka yafe mun ba, sai fashe da kuka. Ba fasa ta yi ba. Me yayi? Tsintuwa yi. Dan can wannan zo da shi Najeriya ga iko Allah. Dan Najeriya ya tsinci dala a Saudiya. Ya ɗauka wani balarabe ya gaishe ya ce haram haram ba tsintuwa harami. Haram haram ya wayo ya kalli balarabe ya ce tsintuwa. Shi karo na farko a rayuwarsa ne an ce tsintuwa haram. Karo na farko. Tsintuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ce ka yafe mun, ya ce gaskiya kana son yafe maka ina da sharadi. Me ya sharadin? Ya ce ina da ƴata zame mun alaƙa kai na rasa mai aurenta. In kai da zaka aure ta ka raba ni da ita sai in yafe maka. Me yasa kowa ba zai aure ta ba? Ya ce to wa zai aure ta? Gurguwa ce, makahuwa ce, bebe ce, ko da ma ba kyau ne da ita ba. Ya ce yanzu sai na auri wannan? Ya ce ƙwarai. Ya zan in kai ta garin mu ko ka goya ta kuka sai da za ka yi. Ni dai ta bar gidana da sunan aure hankali na ya kwanta.
Ya ce ka ji tsoron Allah ka yafe mu. Ya ce ka ji tsoron Allah ka aure ta. Ƙarshe sai fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gona ce me kake faɗa? Ya ce ina ganawa ne da Ubangiji na. Ce ku gama ganawa ina jira. To ya za a yi? Can ya ce ya amince. Mai gona ce to a ɗaura. Aka samu shaidu aka ɗaura aure. Yanzu an ɗaura aure, me saura? Aka bar shi a ƙofar gida a tsugune. Dare mai gida ya leko ce ga ɗakin amarya ka can, je ka shiga kafin gobe ku wuce. Yanzu ka zama ɗan gida, ba za ka kwana a waje ba. Ya je bakin ƙofar ɗakin amarya ya tsaya, ya hange ta, gata a can zaune ta juya mashi baya. Zai yi sallama ya ce as, sai tuna ashe ba ta ji. Kurma ce, yi karko kurma sallama ya kaga aiki ya same ka. Saboda haka sai ya dakata. To ya zai yi? Can sai wani tunani ya zo mashi. Ya ce me zai hana in mata sallama? In ma bata ansa ba ina da lada 10. Sannan kuma annabi ya ce idan kai wa mutum sallama bai ansa ba, waɗanda suka fi shi alkhairi su ne mala'iku za su ansa maka. Ga lada 10 ga ansawan mala'iku, ai wannan ya wadatar. Ya kalli amarya ya ce assalamu alaikum. Kusan me ya faru? Faja'ahu sautun ka sautin bilbili wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ji wata murya tun da ya zo duniya bai taɓa jin murya mai zaƙin ta ba, kamar irin tsuntsun nan da yake kuka a gona saboda zaƙin murya. An ce masa wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ya shiru ya ce a wahal tujibul mala'ikatu bi sautin masmu? Shin dama da aka ce mala'iku za su ansa, za su ansa da ƙarfi ne har ka ji? Shi yau alhamdulillah ya ji muryar mala'ika. Bai san muryar waye ba, bai san muryar amarya ba ce. Yana nan can sai ga amarya ta miƙe tsaye. Ya kalle ta ya ga a tsaye ma ta fi shi kyan tsayuwa. Daga nan sai ta U-turn. Da ya kalli fuskar ta bai taɓa ganin kyakkyawar mata irin ta ba. Sai ta fara ba da step ta nufo inda yake left, right, left. Nan take rutsa ido sanda kai kasa ya ce subhanallahi al-khaliqil azim. Ta ce mai gida lafiya? Ya ce mai gidan wa? Ta ce mai gida na mana. Ya ce a ke ba matata ba ce. Saboda me? Ya ce matar da na aura babanta ya gaya mun makahuwa ce. Ta ce laqad sadaqa abi. Ta ce babana ya faɗi gaskiya. Qala innani amya li'anni la anzuru ila maharimillah. Babana ya ce ni makahuwa ce saboda ban zaunawa in kalli abin da Allah ya haramta. Kai ƙarshe sai ji ashe duk siffofin da uban ya gaya masa wani ilimi uban yake so karantar da shi a lokacin da ba zai iya ganewa ba. Malamai suka ce ta wannan tsatsan auren aka haifi Imam Abu Hanifa. Abin yana da ban mamaki? Bai da ban mamaki. Ka'idar kenan. Abdullahi ibn Zubair yana cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna. Da ya tashi aure sai ya auri Asma, yarwa, yar Sayyidina Abubakar. Da suka tashi haihuwar ɗa, wani ɗa suka haifa? Sai suka haifi Abdullahi ibn Zubair. Zubair ibn Awwam da suka tashi haihuwar ɗa sai suka haihuwa, sai suka haifi Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair lokacin da yake matashi, ai ittifaqi duk duniya ba a san matashi mai ƙoƙarin ibadarsa. Duk duniya ba a san. Abdullahi ibn Zubair da ya tashi haihuwa sai haifi Amir ibn Abdullah, tabi'i ne. Amir ibn Abdullah lokacin da yake matashi duk duniya ba a san mai ibada shi ba. Yana iya shekara guda yana azumi in banda kwanakin da Allah ya haramta azumi. Ya kai ga addu'a yake Allah ya cire masa bacci daga idanunsa. Silsila zahabiyya. Umar ɗan Khattab yana yawo a cikin garin Madina da daddare, ta katanga ta danga sai ji wata mata na cewa yar ɗebo ruwa ki ƙara a nono ya ƙara yawa gobe mu samu kuɗi da yawa. Yar sai take cewa ya ke mahaifiyata, Umar yana ta wa'azi a masallaci yana cewa mu daina ƙara ruwa a nono ba kyau. Uwar ta ce ka ji sakara, yo in mun ƙara ya san mun ƙara ne mu karɓo kuɗin mu mu dawo gida. Yar ta ce to ai dokar ba ta Umar bace asali, ta ubangijin Umar ne. Umar bai sani ba, ubangijin Umar ya sani. Ashe Umar din ma yana bakin danga yana ci. Sai na Umar daga wurin ya koma gida. Washe gari ya ɗebo ƴaƴansa da zuri'a sai ya zo da su.
Ya ce duk mai son aure a cikin ku ga ƴa na sama masa a wannan gida ya aure ta. Ɗaya daga cikin su ya aure ta. A sanadiyar wannan aure aka haihu, aka haihu, ƙarshe aka haihu Khalifa Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis, wanda saboda tsabar adalcinsa, kamar da Imam Suyuti ya faɗa cikin Tarihul Khulafa, an kai matsayin da kura da tinkiya za su yi kiwo a gona ɗaya, kura ba za ta iya taɓa tinkiyar ba saboda adalcin khalifa. Duk lokacin da yake son haihuwar ɗa na ƙwarai na gari mai tarbiyya, to kar ka nuna son zuciya a wajen aure. Yi ƙoƙari tun wajen aure ya zama aƙida ka shine haihuwar nagartattun yaya. Ya zai zama haihuwar nagartattun yaya? Shine ka samu ta ƙwarai ka auro ta. Ban sani ba ko an gane wannan. Mataki na uku, yayin da aka zo za a yi auren, da bayan an yi auren, lokacin auren ka tabbatar da sadakin auren kuɗin halal ka ba da. Bayan an yi auren, matar da 'ya'yanta ka tabbatar da kuɗin halal kake ciyar da su. Sadaki yana da ta'asiri a wajen haihuwar mai 'ya'ya. Duk sanda za ka yi aure, kuɗin da za ka ɗauka ka ba da sadaki, ka tabbatar da babu haram a cikin kuɗin. Kuɗi ne da ka same su ta hanyar halal, su zama su ne sadakin auren matarka, wanda wannan sadakin ne zai halatta maka kwanciya da ita har ta haifu maka ɗa. Ciyar da ita da 'ya'yan, ka tabbatar da halal kake ciyar da su don su yi albarka, kan jaririn ya zama waguze bil harami. A ya zama gidan da matar da ɗan, da me ake ciyar da su? Da halal ake ciyar da su. Wannan yana ta'asiri wajen tarbiyyar iyali. To wani ya tashi zai aure, sadakin kuɗin haram, da kuɗin haram aka yi akwati, duk zannuwan da kuɗin haram aka sayo su, motar da ta kai kayan da kuɗin haram, can ma da tukuicin da suka ba da da haram, aka buga kati da haram, haram, aka yi sayin baki da haram, bid'a cikin bid'a, aka yi haram, haram, haram. In ba ƙarfin ikon Ubangiji biyu za ka yi zama ne a samu ɗanin ƙwarai daga wannan. Mun samu ƙa'ida guda nawa? Ƙa'ida guda uku. Ƙa'ida ta huɗu, bayan amarya ta tare, yayin da za ka yi kwanciyar aure da ita, wanda wannan kwanciyar ce take sa a samu mai ɗa, ka tabbatar da ka bi sunna. Ka tabbatar da ka bi mai sunna. Ya ake bin sunna? Alƙur'ani mai girma ya ce nisa'ukum harsul lakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Yawwa.
وبشر المؤمنين.
Allah maɗaukin sarki ya ce nisa'ukum harsul lakum, matan ku gonaki ne a gare ku. Fatu harsakum, ku zai kewa gonakin ku, anna shi'tum, duk yadda kuka so, amma ta hanyar da Allah ya halatta muku. To sai Allah ya wata magana, sai ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da wani aikin alkhairi yayin da za ku kwanta da iyalanku dan amfanin kanku, in ji Allah. Ba shi fi ba da mamaki ba, da Allah ya faɗi magana sai ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, za ku haɗu da shi. Malamai suka ce duk lokacin da ka ji Allah ya kafa doka sai biyo bayan ta da ku ji tsoron Allah, to dokar mai muhimmanci ce kuma tana da wahalar kiyayewa. Dokar mai menene? Muhimmanci, sannan tana da wahalar kiyayewa. Menene abin da za ku gabatar domin amfanin kawunanku? Shine yayin da za ku kwanta da iyalanku ku yi bismillah, ku ce bismillah. Bayan kun yi, ku yi wannan zikiri da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar: Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqatana. Allah ka nesan da shaytan daga gare mu, sannan abin da zaka azurta mu da shi na ɗa, Allah shi ma ɗan ka nesantar da shi daga shaytan. Ana so ka yi bismillah kai wannan addu'a. Wanda zai ce bismillah Allahumma jannibna shaytana zuwa ƙarshe. Wace wahala ke cikin wannan da har za a ce wattaqullaha? Za ka ga abin kamar da sauƙi, wahala ne da shi. Kamar da sauƙi, amma menene? Wahala ne da shi. In ba a yi sa'a ba wajen rawar kafa da bizibodi sai ka manta jannibna shaytana, sai dai ta zama kari over. Za ka ga abin kamar da sauƙi, ba sauƙi ne da shi. Duk yadda ka rude, kar kai losing focus, kar kai losing Focus, ka tabbatar da cewa an yi bismillahi, sannan an yi wannan zikiri da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ƙarshen ayar Allah ya ce wa bashiril mu'minina, kai wa mu'minai albishir. Malamai suka ce kai wa mu'minai albishir, cikin abin da za a yi wa mu'minai albishir da shi in an bi wannan ƙa'ida akwai samun ɗa na gari. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum zai kusanci iyalinsa ya yi wannan zikiri, to ɗan da za a haifa in Allah ya ƙaddara samun ciki a wannan lokaci, shaiɗan ba zai iya cutar da wannan yaron ba. Shaiɗan ba zai iya cutar da wannan yaron ba. Shaiɗan yana musharaka da ɗan adam a cikin dukiyarsa da iyalansa. Kamar yadda Qur'ani ya ce wa sharikum fil amwali
وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Shaiɗan yana musharaka da ɗan adam a cikin dukiyarsa da iyalansa. Ya yake musharaka da ɗan adam a cikin dukiyarsa? Yayin da ka zo zaka shigo cikin gida, dama shaiɗan zai biyo ya ga wani hali ake ciki. Da zaka shigo kai sallama, assalamu alaikum, iyalai suka aika wa alaikum salam, ka shiga da murmushi da zikiri, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Shedan sai faɗa wa shedanun da ke gidan, to kwana a gidan nan yau ba zai yi ba, mu fara neman inda za mu je mu kwana. Ina ne za su je su kwana? Shine gidan wanda bai wannan zikirin ba. Amma dai nan gidan babu me, babu rabonsu. Amma idan baka yi wannan sallamar ba, kawai kai gyaran murya, wai kar su rena ka. Wani ko sallama bai matar mace, ai ba a mata wasa billahi da yau kaza kana mata sallama sai ta rena. To kar ka mata sallama kuma ka hana ta rena kan mu. Yau ita ai ka ta rena ka sai dai Allah ya kare. An samu ta ƙwarai ko ba haka ba? Amma duk sharuɗan rena kawai ne bai cika ba. Duk sharuɗan ta rena kawai ne wanda bai cika ba. Da shuruɗu sihhati na tare na ka, da shuruɗul kamal na tare na ka, da shuruɗul qabul, duk wani sharɗi da ake da shi a duniya na tare na ka wanne ne bai cika ba. Wani ɗalibi ya zo gaba malamin sa yana ta kumfar baki, ba ta isa ba. Malamin ya ce me yake faruwa ne? Ya ce mata ta wance kaji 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 abin da ya faru. Ce to Allah ya kiyaye gaba. Sai ƙyale ɗalibin, sai da ɗalibin ya zauna ya nutsu, sai ce kai ya tashi tsaye. Ta ce cire wannan babbar rigar taka. Ya ce babbar riga ta kuma karama kala. Ya ce wani cire ta. Ya ce to shi kenan da gafarta mala. Ya cire. So wannan hular ta kai ta ma cire. Cire ta kuma hula mai ta ce ka cire mana kai na ruwanka. Ya ce to shi kenan, ya cire a zauna lafiya. Ya ce wannan jamfar taka cire ta. Ce ala gafarta mala in cire jamfa kuma? Ka cire aka ce maka. Ce ala gafarta mala ban gane karatun ba. Aka ne dan tirza aka tirza ita ma dai ya cire. Yanzu saura sun gida ko? Malam ya ce cire wannan dogon wannan. In na cire gajeren wando ne kawai a ciki, malam ya ce ba matsala kai dai ka cire. An buga sosai amma da yake mai biyayya ne dai daure cire. Yanzu daga singile da sai me? Ya ce wannan singileti ma cire ta. Ya ce ba komai a cikin algabar ta malam ya ce kai dai karkada ba. Ba ni nace ka cire ba. An daɗe ana bugawa. Ƙarshe dai rungumi kaddara a hankali a hankali ne da kyar ya cire. Shi wannan gajeren wannan shi ma cire. Ana gafarta mala ina cire wannan ai ba komai a ciki. Ya ce a ba matsala kai dai cire. Ya ce billahi lazi ba zan cire ba. Me yasa ba za ka cire ba? Ya ce a. To idan cire na zama tsirara kenan. Ya ce to na zama tsirara sai me? Ya ce na zama mahaukaci. Ya ce to wannan kuma gaskiya ka faɗa, sa kayanka. Yanzu da sauri da sauri ya gama sa kaya kuma tsar kamar yadda ya. Malai kalle shi ya ce kace in ka cire duka ka zama mahaukaci. Ya ce na zama mahaukaci ala gafarta mala. In ba mahaukaci ba zai zauna tsirara? Ya ce to bari in baka shawara. Duk mutumin da kake zuwa masa da sigar mahaukaci to ko ya dan baka haushi kai haƙuri. Gaskiya ya faɗa masa ko ba gaskiya ya faɗa masa? Gaskiya ya gaya masa. Kai sallama shine sunna ta Annabi Muhammad. To yanzu ya za a yi? Sai aka kawo maka abinci, ka ce bismillah, ka yi aiki da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shedan sai ce to matsala ta karu, ba wurin kwana ba abinci, yayi bismillah.
Tashi duk shedanin da ke gidan zai bar gidan. Amma ana kawo abinci fakan fakan ba bismillah sai ka sa hannu. Shedan ya ce to ga abinci ya samu duk ku da shedanu za ku ci abinci. Kuma shedan da ke ganin shi bai da kunya. Ya taba miƙa hannu zai sa a kwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya miƙa hannu zai sa a kwanan annabi, kwanan wa ya saura? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci abinci da wani, shi annabi yayi bismillah wancan bai yi ba. Sai shedan ya gwama hannunsa da hannun wancan zai sa a kwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi taka masa burki. Bai da kunya. To a nan shedan zai yi musharaka da kai a dukiyar. Yayin da ka zo kwanciya da iyalinka ba bismillah ba zikiri, to ba sa ka bari shedan za a yi jima'i. Sai a haifo yaro ka ga yaron half caste, kai da ka kalli yaron rabi ko Ahlus sunna, Ahlus sunna rabi iblis la'natullahi alaihi. Wani yaron da ka kalle shi ka san in za a yi taro iblis ne babban bako bai samu zuwa ba, wannan yaron ya zo shedan ya zama iblis representative. Da ka kalle shi ka san wannan shedan ne. To ka tabbatar da cewa ka kiyaye sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayin da zaka yi kwanciyar aure da iyalinka. Shine menene? Wa qaddimu li anfusikum. Abinda zaka gabatar kai zai dawo ya amfana daga baya. Allah ta'ala ya samu dace. Mun samu ka'ida nawa? Ka'ida huɗu. Sai ka'ida ta biyar. Daga lokacin da Allah ya ce matar ta samu ciki, to aiki ya same ka. Wani aiki ne wannan? Shine yi wa jaririn addu'a. Wataƙila da ka manta, yanzu ga ciki an samu, kana da notice na wata 9 da jaririn zaka rinka addu'a Allah ya sa ya zama mutumin kirki. Kai kana yi, uwar ma tana me? Uwar ma tana yi. A suratul A'raf Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shi halicce ku daga rai guda ɗaya, ita ce ran Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ce waja'ala minha zawjaha. Daga ita wannan ran Allah ya sama wa ita ran abokiyar zama, ita ce wa? Ita ce Hawwa. Wannan shine tarihin duniya ke. Me yasa ga Annabi Adam a aljanna amma ka sama masa mata? Allah ya ce liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa gare ta. A ka'idar namiji ko aljanna ka aje goro ba zai samu natsuwa ban bai da mata. Ko aljanna goro, ko aljanna aka kai ka ya zauna a cikin aljanna goro ba mata ba zai natsu ba. Ba zai ta idan goro aljanna ma ba zai samu natsuwa ba, to ya kake tsammani goro a Kaduna? Gora ya Allah ya saba muku mafita. Goro a cikin musulmi duniya ka haɗu da ita daga sanda ka zama goro. Goro Allah ya wallahi maza ka ɗau mataki. Maza ka ɗau mataki. Ai goranta bala'i ce. Wallahi musiba da ta duniya da ta lahira babu wacce ba ta shigowa ce, sai dai wacce Allah ya tsare. Yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa da Allah zai bashi notice saura kwana 3 ya mutu, ya ce wallahi bai da mata kamin kwana 3 nan su cika sai ya yi aure. Aka ce me yasa? Ya ce kashe ta ana kifa amama rabbi bi ghairi zawaj. Ya ce je lahira a ce goraye ku layi a gaini a cikin layin kaɗai ya ishe ni musiba. Allah ka tsare mu. Shine liyaskuna ilayha. Allah ya ce falamma tagashaha, yayin da mai gida ya kwanciyar aure da iyalinsa, hamalat hamlan, sai ta ɗauki ciki. Yayin da za ta ɗauki cikin kafifan, cikin mai sauƙi ne, ba ciki ne mai nauyi ba. Yayin da ciki yake ƙarami bai hana ta gudu da walwala da tsal, duk abin da take so za ta yi. Famarrat bihi, sai a ci gaba da nausawa in ji Allah. Yau da gobe, jibi da gata, ce ta da masoro, kin bar ta zargade. Falamma asqalat, a kwana a tashi, yayin da ta yi nauyi, na akwai da za ta yi nauyi. Yanzu ta koma zama da kyar, Da in ka kira ta Talatu, kan ka rufe baki ta iso. Yanzu kai ma ka san sai ka jira minti 5. Talatu ta ce na'am. Zo ta ce to. Ta fara tunanin to ta ina za ta tashi. Ta jujjuya ta ɗan daddafa ta samu ta miƙe minti 2. In ta gama miƙewa ta ɗan dakata hatta ya da kullu faqarin ila mawdihi. Sannan ta sai da za ta lallabo ta ƙarasu. Allah ya ce da'awa Allah rabbahu, da matar da mijin suka ta roƙon Allah ubangijinsu. La in ataitana salihan, ya Allah idan ka ba mu ɗa na ƙwarai la nakunanna mina shakirin, za mu zama masu cikin masu yi maka godiya ya Allah. Da wannan malamai suka ce daga cikin hikimar da yasa in mace ta ɗauki ciki ba ranar take haihuwa ba, ake jira wata 9, ba don neman ragon suna ba ne, don uwar da uban a ba su tayin da za su yi wa jaririn addu'a kamun jaririn ya zo duniya. A lokacin su ake kai da uwar ku dukufa. Ya Allah in ɗa namiji za ka ba mu, ka ba mu mutumin kirki. Ya Allah in mai ilimi ne ka sa ilimin sai zama na tsoron Allah. Allah ka sa ya zama mahaddacin Alƙur'ani. In ɗan kasuwa ne ya Allah ka sa ya zama dukiyarsa yana neman ta don taimakon addinin musulunci. Ya Allah in ma'aikacin gwamnati ne ka sa aikin da zai yi taimaki addini. Ya Allah in za ka ba shugabanci ka sa ya zama shugaba mai adalci. Su yi ta yi wa wannan yaro addu'a tun yana ina? Tun yana ciki. Ita uwar da wa? Da ita da uban. Shine addu'a. Malamai suka ce bayan addu'a ana so masu ƙara da al'amalu saliha, da ayyuka na me? Na ƙwarai. Ana so su ƙara da ayyuka na ƙwarai saboda tawassuli ga Ubangiji. Allah ya sa ɗan ya zama me? Ɗan ya zama na ƙwarai, ɗan ya zama na gari. Tana da ciki ana so ka yawaita aiki na ƙwarai, ka yawaita sadaka. In kai sadaka ka ce ya Allah yana tawassuli da wannan sadaka da na yi, matata ta sallar da take da ciki Allah ka sauke ta lafiya. Ya Allah abin da nake roƙo ɗan da za ta haifa in mace ce ya Allah ka sa ta zama mai biyayya ga miji, ta zama ta ƙwarai, ta zama kamammiya, ta zama mai hijabi. Kullum abin da ake buƙata kai kenan. Ran da ka samu yin azumin nafila, ran da ka samu yin sallar nafila, duk sanda kai wani abu na taƙarrubi zuwa ga Ubangiji, ka yi amfani da shi kai kamun kafa wajen wa? Wajen Allah. Allah ya sa wannan yaro ya zama yaro na me? Ya zama yaro na gari. Malamai suka ce ba ma wannan kawai ba. Idan mace tana da ciki, yaron yana ciki, to abin da matar take yawan yi yana ta'asiri akan yaron. Yana tasiri ne? Kuma wannan practically malaman tarbiyya sun gano haka. Idan mace tana da ciki sai zama ba ta bacci da wuri, kullum ba za ta kwanta ba kila sai 12 ko ƙarfe 1. To idan ta haifo jariri za ka ga jaririn ba zai rinka bacci da wuri ba. Ba zai rinka me ba? Sai ya kai 12 zuwa ƙarfe 1 lokacin da matar ta saba kwanciya sanda yake ciki. To a lokacin ne kuma za ka ga jaririn ya kwanta. Idan mace tana da ciki ya zama tana tashi da daddare tana yin sallar nafila. Idan ta haifo jariri, idan lokacin da matar take tashi ta sallar nafila in Allah da za ga jaririn ya farka. Jaririn zai me? Zai farka. Idan mace tana sauraron karatun Qur'ani lokacin da take da ciki, koyaushe Qur'ani take sauraro, to jaririn aka haifo shi zai zama mai son sauraron karatun Alƙur'ani mai girma. Idan kuma dama ruwa mai malale take saukarwa, to an malalar da komai gaba ɗaya. Shi yasa mu ƙara faɗakar da matanmu su ƙara ƙoƙarin kusanci da Allah yayin da suke da me? Yayin da suke da ciki, yana ta'asiri akan jaririn da ke cikin ciki. Yawan sauraron karatun Qur'ani, yawan yi wa Annabi salati, yawan tasbihi, yawan tahmidi, yawan hailala, yawan hauƙala, yawan hasbala, ayyuka irin waɗannan taƙarrubi zuwa ga Ubangiji, kai da ita ku yawaita a lokacin da matar take da me? Take da ciki, da kuma yawan addu'a. Malamai suka ce har yanzu matar tana cikin hukuncin marar lafiya. Mai ciki tana da hukuncin marar me? Marar lafiya. Marar lafiya yana cikin waɗanda ake kankarewa zunubi, ake sa ran karɓan addu'arsa. Saboda haka a dage a yi wa jaririn addu'a. Waɗannan abubuwa guda biyar su ake buƙata mai gida ya yi kamin ma jaririn ya zo zuwa duniya. Saboda ana so a samu me? Ana so a samu ɗa na ƙwarai. Allah ta'ala ya samu dace. To yanzu an haihu jariri, jariri ya zo duniya. Malamai suka ce ana so kai abubuwa guda uku kamin lokacin da jaririn zai kai lokacin tamyizi da zai iya bambanta fari da me da baki. Ana so a riƙe wayannan abubuwa guda uku. Menene abu na farko? Wato shine mura'atu masalihit tarbiyya. Akwai wasu maslahohi na tarbiyya da ake so a rinka lura da su yayin da jariri ke jariri. Kada a rinka bari ana yin ƙara mai ƙarfi kusa da shi, dan lokacin ƙwaƙwalwarsa da dodon kunnensa ba su da ƙwari. Wannan yana iya taɓa wani faculty a ƙwaƙwalwarsa, sai yaron ya girma a gan shi dolo, ba a san ba dolo ba ne, lafiya ƙalau Allah ya halicce shi. Yana jariri wata ƙara ta zo ta yi disturbing ɗin ƙwaƙwalwar inda memory yake, Ya zama bai iya riƙe abu sosai. Ana buƙata a lura kar a rinka fisge shi yadda za a firgita shi. Duk wani abin da ke da alaƙa firgitawa da razanarwa yana iya shafan wani ɓangare na faculty na kwakwalwarsa, domin kwakwalwar a lokacin ba ta da me, ba ta da ƙwari. Ana so a lura da wannan. Yayin da jariri yake ainihin wato wannan lokaci na jariri, wani lokaci za ka ga yana yawan kuka. In yana kuka, iyaye mata sai hankalin su ya tashi. Malamai masana ilimin tarbiyya irin su Allama Ibn Qayyim suka ce kada ta tada hankalinta, kukan da jaririn yake yi yana masa amfani. Ina fata fahimci wannan. Daga cikin amfanin, yana taimakawa wajen tace kwakwalwar jariri. Daga cikin amfanin, yana ainihin fidda datti daga cikin jariri. Shi yasa in jariri yayi kuka ya ɗan yi shure-shure, sai ka samu ko yayi fitsari ko yayi bayan gida a wannan lokaci. Wannan kukan ne ya taimaka mashi. Yace kuma yana taimaka masa wajen ƙwarin gabbai, domin yayin da kake da girma za ka yi exercise gabanka su yi ƙwari. Shi jariri ne ba zai yi exercise ba. Wannan kukan ne mai exercise ne. Dan yana kukan za ka ga yana kai naushi, yana kai kafa, yana kutufo, yana to wannan shure-shure da harbe-harbe da yake yi kamar exercise ne, yana ƙarawa gabansa mai gabansa ƙwari, yadda in ya girma ka taɓa shi ya baka one blow seven die. Hatta wajen kwantar da jariri, malaman tarbiyya suka ce ka aika kwantar da shi koyaushe wurin da ke da laushi. Wani lokaci a shimfiɗa tabarma, a shimfiɗa zani akan tabarmar, a kwantar da shi a kai, yadda zai je ya kwanta wurin da bai da me, bai da taushi, ya ɗan yi shure-shurensa daga nan kwance, yana ƙara taimakawa don nan gaba wataƙila ya zama sojan musulunci da zai tsalle ya hau doki ya riƙe kan sakali ya ci gaba da jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. Tun yana jaririn nan ake buƙatar a rinƙa me, a rinƙa ainihin wato lura da shi. Saboda haka irin waɗannan maslahohi na tarbiyya suna nan masu yawan gaske, da su kansu suna buƙatar lacca guda mai zaman kanta da ake so a lura da jariri tun yana mai jariri. To a rinƙa lura da a yi mura'atin irin waɗannan masalih, saboda abin da ake so jariri ya zama nan gaba. Ina fata an fahimci wannan. Abu na biyu shine yi wa jaririn a yi haƙuri da abin nan yayin da ya ɗan fara zama, ya ɗan ko fara tafiya, zai fara ƙiriniya da ƙinji, tura wannan, bankaɗa wannan. To a rinƙa haƙuri da shi a daidai wannan lokaci. A ci gaba da yi masa addu'a na alheri, addu'ar shiriya da addu'ar Allah ya masa albarka. Ba a buƙata yaro tun yana ƙarami, musamman iyaye mata sai an faɗakar da su wannan. Abin da bai taka kara ya karya ba ta tsine masa albarka. Ka ji ja'irin yaro, ka ji tsinuwa, ka ci kanka, ba kansa kawai zai ci ba, sai ya hada da kawunan mutane, domin ke ce uwarsa, ke ce kike masa addu'a. Ban sani ba ko an gane wannan. A faɗakar da mata, yaro ƙarami bai yi wayo ba, don ya yi abin da ba daidai ba, ba laifi ne a yi masa faɗa ba, amma a yi masa me? Addu'a. Allah ya shirye ka, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza. Akwai wata kissa da ake ta bayarwa saboda muhimmancin ta, mutane suna ta yawan maimaita ta. Shine abin da ya faru da ɗaya daga cikin abin nan Sudais, babban limamin mu na haram. Sheikh Abdulrahman Sudais. Muryarsa ina jin duk inda ake sallah a duniya ina jin muryarsa ta isa wurin. Lokacin da yake ƙarami, irin yara marasa jin magana ne. Wata rana mahaifiyarsa ta shirya liyafa, ta gayyato mata, an yi abinci iri-iri na alfarma. Mata sun gama taruwa a falo, lokaci ya kace a shiga dining a ci abinci. Kawai tana shiga, duk abincin da ta samu an zubo shi, an tunkuɗo shi, an yi kaca. Daga gani kawai ta san abin da ya faru, ta san wane ne. Leƙawa da za ta yi kuma sai ga can bayan wata kujera yana neman inda zai buya. Ranta ya ɓaci, ta fusata ƙwarai da gaske. Ta je ta jawo shi daga bayan kujerar, ta falle shi da mari, ya sa ihu. Ta ce, "Hadaka Allah, Allah ya shirye da kai." Ta ƙara falle shi da mari, har yanzu bata huce ba. Ya ƙara sa ihu, ta ce, "Allahumma ja'alhu hafizan lil Qur'anil Karim. Allah ka sa ya zama mahaddacin Qur'ani mai girma." Ta ƙara falle shi da mari, ya ƙara sa ihu, ta ce, "Allahumma ja'alhu imaman fil haram. Allah ka sa wata ya zama limamin harami." Wanne ne a cikin wannan guda uku bai tabbata ba? Addu'ar wa? Kaddarar ta falle shi da mari na farko, ta ce, "Allah ya sa ka zama kidnapper." Ta ƙara falle shi, Allah ya sa ka zama ɗan Boko Haram. Allah ya sa ka zama ɗan Shi'a. To ai yanzu a duniya ma gaba ɗaya ba sai inda ake zaune ba. Wannan shi kada ya sai hana duniya zama lafiya. Amma da ta masa addu'a ta alkhairi, alkhairin ya bi shi ko bai bi shi ba? Alkhairin ya bi shi. Saboda haka lokacin da yaro yake irin wannan mataki, to abin da ake buƙata a rinka haƙuri da ƙiriniyarsa da ɗan ƙinjinsa, a ci gaba da yi masa addu'a ta me? A Ci gaba da yi masa addu'a ta alkhairi. Ina fata fahimci wannan. Abu na uku shine wato alqudwatul hasan, a rinka nuna masa kyakkyawan koyi, kyakkyawan shugabanci da zai zama yayi koyi. Duk abin da kai yanzu a lokacin yaron yana kallo, shi daidai shine abin da kai. Ina fata fahimci wannan. Babu ruwansa da me? Babu ruwansa da wai kaza ba daidai ba ne. In zagi kake yi, duk asharar da kake ɗin nan zai haddace, babu abin da ya dame shi. In karatun Qur'ani kake yi, zai zama mai san me? Karatun Alqur'ani mai girma. In ƙarya ka shirga, shi babu ruwan shi. Saboda haka daidai wannan lokacin ya kamata ka tsaya kai ne duk abin da za a yi a gaban shi, a tabbatar an ba shi koyi mai kyau, an yi abin da ya kamata, an yi abin da ya dace, wanda ka san idan ya kwaikwaya yayi zai zama alheri gare shi, zama alheri gawa ga al'umma. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yawanci mutane suna yin gurɓatattun halaye a gaban yara, suna ganin kaman ba komi. An zo an maka sallama, wai ka tura ɗanka ka ce ka je ka ce bana nan. Yanzu me kake koyar da yaron? Kana koya masa ƙarya, kana koya masa yaudara. In Allah ya tona maka asirin yaje sai ya ce wai baba ya ce baya nan. To ya ce baya nan, yana ina ya ce baya nan? A duk abin da ka san bai dace ba a kiyaye. Mata a faɗakar da su. Yawanci mata ke koya wa yara ashar ba su sani ba. Su rinka ashar suna kukundumawa. Kai mai gida in kana nan ba za ta yi a gaban ka ba, amma baka nan ta kukunduma, yaro ya je ya haddace. Wata ran idan yaron ya kundumo, ka ce na rasa inda yaran nan suka koyo. Shi yaron ya san inda ya koyo, ya san ina ya koyo, a ina ya koyo. In ba sa abu ba daga nesa ya koyo ba, daga kusa ya koya. Saboda haka a faɗakar da su, su rinka yin abubuwa na ƙwarai na alheri a gaban wa? A gaban yara, domin yara su samu koyi. Wannan shine abin da ake buƙata a yi wa yaro a daidai wannan lokaci, saboda yanzu bai san daidai ba, bai iya raba tsakanin daidai da ba daidai ba. Duk abin da kai shine daidai a wajensa. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, yanzu yaro ya kai sinnu tamyiz, yana iya bambanta abu mai kyau da me da mara kyau. To daga lokacin kuma zuwa lokacin da zai balaga ana buƙatar abubuwa guda bakwai. Ana buƙatar abubuwa guda nawa? Guda bakwai. Abu na farko wato shine wato dasa masa aƙida a zuciyarsa. Shine abu na farko da ake buƙata ga masa. Ana buƙata garsul aqida, a dasa masa aƙida a cikin zuciyarsa. A wannan lokacin ne in ka dasa masa aƙida babu mai iya cire ta, kuma babu mai iya lalata shi. Kuma ku lura, ƴaƴan Ahlus sunna waɗanda tun suna wannan matakin aka cusa musu aƙida, duk inda suka shiga ba iya dulmuyar da su. A Turai wani malami mai karantar da yara arne ne, yana irin masu addinin ba Allah ɗin nan. To ya zo yana so ya halakar da 'ya'yan musulmai. Yana karantarwa, a cikin yaran kuma akwai musulmai a ciki. Yana karantar da su abin da alhawasul khams, sensory organs. Ya ce to akwai abubuwa guda biyar, in ba za ka gane abu ta wayannan hanyoyin ba, to ko an ce ma akwai shi ƙarya ne, babu shi. In abu akwai shi to ya zama za ka gan shi. In ba za ka gan shi ba za ka ji muryarsa. In ba za ka ji muryar shi ba za ka sunsuna ka ji ƙanshinsa ko warinsa. In ba zai yi bai zama za ka lasa ka ji ɗanɗanonsa. In ba zai yi bai zama za ka iya taɓa shi da hannu ko kai filin ɗinsa a jikinka. In ba za ka iya gane shi ta wayannan hanyoyin ba, babu shi. Yara kun gane? Yara suka ce mun gane. Ya ce kuna ganin Allah? Aka ce ba mu taɓa ganin Allah ba. Kun ji muryarsa? Ba mu ji ba. Kun sunsuna? Ba mu sunsuna ba. Kun lasa? Ba mu lasa ba. Kun taɓa? Ba mu taɓa ba. To ba Allah. Yara suka kama tafi. Ashe akwai ɗan Ahlus sunna wanda an dasa masa aƙida. Kun san me ya faru? Sai daga hannu ya ce yana da magana. Aka ce faɗa. Ya ce yana so ya fito waje ya demonstrate. Aka ce ya fito. Yaro ƙarami. Ya kalli malami ya ce darasin da aka yi ne nake so in dan maimaita ko ɗalibai a ƙara ganewa. Ya ce very good, fine and good, fine and good, go ahead. Ya ce to yara, ya kuna ganin blackboard? Suka ce. Ya ce to akwai blackboard a ajin nan. Malam ya girgiza kai, lalle yaron ya gane darasi. Kuna ganin malam? Suka ce muna gani. Ce to malam yana cikin ajin nan. Kuna ganin coat ɗin malam? Eh, muna gani. To malam ya sa coat. Kuna ganin necktie ɗin malam? Eh, to malam ya sa tie. Kuna ganin kobashu ɗin malam? Eh, muna gani. Lalle malam ya sa kobashu. Kuna ganin wandon malam? Muna gani. To malam ya sa wando. Kuna ganin hankalin malam? Suka ce a ba ma gani. Ce to malam bai da hankali. Malam ya kalle shi ce what? Sai nuna mana hankalinka. Ya ce ban gane ba. Ya ce hankalinka ka nuna mana shi. Ya ce kai saurara, ban sa rashin kunya.
Ko kana ganin hankali na ko baka ganin shi, ina da hankali. Ya ce to kai ma ko kana ganin Allah ko baka ganin shi, Allah yana nan. Saboda an dasa masa me? An dasa masa aƙida. Wannan yasa yaro za ka ga ya tashi Allah kawai yake so. In Allah yake tsoro bai iya saba wa Allah ko kana ganin shi ko ba ka ganin shi. In kai yake tsoro, in kana nan ba zai saba wa Allah ba, in baka nan ba zai saba wa Allah. Umar dan Khattab yana tafiya kan hanya, sai ga yara suna wasa, yaran suna ganin shi duk suka gudu, sai ga yaro da ya ki gudu har ya wuce sai ya dawo. Ya ce kai yaro, ya ce me yasa baka gudu ba? Ya ce ya amiral mu'minin lam artakib isman. Ya ce ya kai amiral mu'minin, me zai sa in gudu alhali babu laifin da na yi? Ai mai laifi ne ya ga shugaba yake gudu, ni ko babu laifin da na aikata. Ya ce sannan hanyar ba matsatsiya ba ce, da matsatsiya ce to dole in dan gudu in koma gefe saboda ka samu inda zaka wuce saboda girmamawa. Hanyar tana da faɗi, ko na jaye ko ban jaye ba za ka iya wucewa. To me ya kawo magana gudu? Sai na Umar ya ji daɗin wannan ansa. Ya ce kai yaro ya sunan ka? Ya ce sunana Abdullahi. Ya ce waye babanka? Ya ce Zubairu bin Awwam. Ya ce to tsaya na san sauran karatu. Ya ce uwarka ita ce Asma bintu Abubakar, kakanka shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, goggonka ita ce Aisha radiyallahu anha, mijin goggonka shine mai gidan gaba ɗaya. Ya ce bai yi mamaki ba idan an samu yaro irin ka daga wannan tsatsa. Umar ɗan Khattab ya yi sallah a masallaci, sai ga wani yaro ya tashi yana yin nafila. Umar ya yi mamaki yadda ya ga yaro yake sallah cikin natsuwa, sai ya fasa fita masallacin ya zauna. Bayan yaro ya kammala sallah sai suka gaisa da yaro. Ya ce kai yaro waye babanka? Ya ce babana ya rasu, ni maraya ne. Umar ya ce to shikenan, ta kwana gidan sauƙi, dama ina neman maraya ya riƙe. Yanzu wajen wa kake? Ya ce yana wajen wani babban sa ne. Ya ce to ka baro gidan ka dawo gidana in riƙe ka. Ya kalli sai na Umar ya ce na dawo gidanka za ka ciyar da ni ina ji yunwa? Ya ce a to kuma ana magana gidan shugaban kasa kana magana ciyar da kai ka ji yunwa. A abinci ba matsala ba ne. Za ka yi mun kaza? Ce zan maka. Za ka mun kaza? Zan maka. Sai yaro ya ce ni rashin lafiya za ka warkar da ni? Ya ce ba zan yi wannan, amma dai zan iya saya maka magani. Ya ce idan mutu za ka iya tada ni? Ya ce ina ni na iya tada kai ka mutu, ban ma iya tada kai na balle iya tada kai. Ya ce in kiyama ta tsaya za ka gafarta min laifuka na? Ya ce ba zan iya wannan ba. Ya ce to ba zan koma gidanka ba, rabu da ni, ni ina da wanda zai mun wa'annan gaba ɗaya. Ya kalli yaro ya ce waye zai maka wa'annan gaba ɗaya? Ya ce rabbul alamin allazi khalaqani.
الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين.
Yawa.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Aha.
والذي يميتني ثم يحيين.
Yawa.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wannan yaro sai karanta wa sai na Umar wannan ayoyin gaba ɗayan su. Sai na Umar ya yi shiru, ya yi mamakin yadda wannan yaro aƙidar musulunci ta zauna a cikin zuciyarsa. Wannan shine abin da ake buƙata, dasa wa yara aƙida. Shi yasa za ga Abu Jahil a yaƙin Badar, suwa suka kashe shi? Yara ne ƙanana. Abdurrahman bin Auf yana ba da labari ce ina tsaye da na duba gefe na ganin yaro ƙarami, na duba na ga yaro ƙarami, ce sai hankali na tashi. Na fi so in ga wasu jarumai da za mu rinka tafiya tare da su. Yace can sai yaro ɗaya ya taɓa ni. Yace ya am a ta'rifu Aba Jahal? Ya babba ka san Abu Jahil? Yace ƙwarai na san shi. Me yasa kake tambayar sa? Yace inna ummi kanat tukhbiruni annahu yu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa ahadtu nafsi idza laqituhu la yufariqu sawadi sawadahu hatta aqtulahu aw uhlaka duna. Yace uwata tana gaya min yana cutar da annabi, kan na zo nan na yi wa Allah alƙawari in muka ido huɗu da shi ko ya mutu ko ni in mutu, amma ba za mu koma gida mu duka ba, ɗaya kawai zai koma. Sai na wani abin nan Abdurrahman bin Auf ya ce na ji wani ƙarfin jiki, ashe yaron yaro da gari ne abokin tafiyar manya. Yace ina nan ɗaya yaron da ke gefe na shi ma sai ya taɓa ni. Ina kallon sai ya ce ya am a ta'rifu Aba Jahal? Ya baffa ka san Abu Jahil? Sai ji shi ma yaron abin da ya fito da shi saboda Abu Jahil ne. Ya ce yaro ɗaya kai ya sunan ka? Ya ce Mu'az. Kaifa? Ya ce Mu'awwaz. Ya ce ku jira zan gwada muku shi. Can sai ga Abu Jahil, sojojin Qurayshawa kewaye da shi da masu, ba wanda ya isa inda yake. Daga kan raƙumi ya duribu yaminan wa shimala, Ya taɓa wayan yara ce haza sahibu kuma ga wanda kuke nema can. Da gudu yaran suka fita, ka ɗauka tsuntsaye ne ko hankaki guda biyu. Ɗaya Mu'az ya fara isa, ya sa takobinsa, ya yi aiki, ya kiliyarin, ya kiliyarin, ya ja baya ga hanya ta fara buduwa, ya sake dawowa for the second time, ya sake kiliyarin, hanya ta ƙara buduwa, ya Allah kaɗai ya san mutane nawa ya sare, ya sake dawowa karo na uku, da ya kunar bakin wake ya kiliyarin, sai ga shi ga Abu Jahil a gabansa. Da ya ɗaga takobi ya sari cinyar Abu Jahil, sai da ya gutsura cinyar ta tashi a cikin sama. Ikrama ibn Abi Jahil a lokacin yana wurin bai musulunta ba, ya ɗaga hannu ya sari yaron, sai da ya datsa hannun, ya datsa kashi, ya zama sai jijiya ce da nama ke riƙe da hannun, hannun yana lilo. Kamin ai haka Mu'awwaz ya iso, ya tunkuɗo Abu Jahil daga kan doki, suka karasa Abu Jahil a wannan lokaci. Gaba ɗaya su suka tafi da gudu wajen manzon Allah, kowa na cewa ana katantu Abu Jahil, ana katantu Abu Jahil. Manzon Allah ya karɓi takobin wannan yaron ya duba ya ga jinin Abu Jahil, ya karɓi wannan ya duba ya ga jinin Abu Jahil, ya ce kila kuma qatalahu, ku biyu kuka kashe shi, ku je ku ci gaba da aiki. Da wannan hannun yana lilo haka Mu'az yayi ne yana jihadi. Da ya ga hannun ya dame shi yana harhaɗe shi, sai ya aje hannun a ƙasa ya sa kafa ya taka, da jijiyar naman da ya saura ya fincike gaba ɗaya, wa wasa da mujahidu fi sabilillah. Yara ƙanana saboda uwarsu ta dasa musu ne, an dasa musu aƙida. Abinda ake so na farko, ka dasa wa ɗanka aƙidar musulunci a rashi. Bayan ka dasa masa aƙidar musulunci, in ka dasa masa ita kaɗai baka haɗa masa da ilimi ba, ana iya samun matsala. Sai a bashi mai abin da zai biyo baya shine ilimi. Sai a ladabtar da shi akan karatun Alƙur'ani mai girma, a kwaɗaitar da shi kuma sauran ilimin muka na shari'a. Sai ya zama yanzu ga karatun Alƙur'ani mai girma, sannan yana neman ilimi na me? Shi yasa ƴaƴan salaf idan ka kalla za ka ga yawancin su duk mahaddatan Qur'ani, kuma tun suna yara suke me? Haddace Alƙur'ani mai girma. Abdullahi dan Abbas ya haddace Qur'ani yana shekara 10 ko shekara 11. Hafizul Iraqi ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya. Imamu na Shafi ya haddace Qur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya. Ibn Hanbal ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 7. Shekara 7 a duniya ya haddace Qur'ani. Kai kamar Ibn Lubban alƙari'ul Muqri ya haddace Qur'ani mai girma shekara 5 a duniya ya haddace Qur'ani ya zo 60. Hadda mata Hafsat bintu Sirin ta haddace Qur'ani mai girma tana yarinya karama. Tun suna ƙanana ake dasa musu Qur'ani. Shi yasa Ahmad bin Hanbal ya haddace Qur'ani yana shekara 7, ci gaba da haddar hadisi. Shi yasa malamai suka ce ya haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi 700,000. Ba hadisi 1000, 2000, 700,000. Kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a cikin littafinsa Tadribur Rawi. Kai akwai malaman da suka ce Ahmad bin Hanbal ya haddace hadisi miliyan 1. Irin su Abu Zur'a ya haddace hadisan manzon Allah wajen hadisi 300,000 ya haddace. Tun suna ƙanana ake cusa musu Qur'ani mai girma. Bayan an cusa musu hadda Qur'ani, sannan a cusa musu ilimin shari'a. Wani abu da ke da muhimmanci, mata suke tsayawa yaro ya karatu. Yawancin manyan maluman duniya sai ka samu akwai gudunmuwar iyaye mata, ko wani ma kaka ce za ta tsaya a kan shi yayi ne, sai ka samu gudunmuwa. Yawanci mata suka ba da wannan gudunmuwa. Har yanzu Shekul Islam Ibn Taymiyyah akwai gudunmuwar mata a wajen me? A wajen karatunsu. Shi yasa mata dole mu faɗakar da su akan wannan idan muna so mu cimma wannan. Farrukh ya tafi jihadi ya bar matar da ciki, bai dawo ba sai da shekara 20 yana fagen daga. Mai arziki ne da ya ji an yi kira zuwa jihadi ya tafi ya bar gida, sai da ya shekara 20 ya dawo Madina. Ran da ya dawo Madina da ƙyar ya gane gidansa. Kamar Kaduna ka shekara 20 ka dawo, aiki ya same ka ko bai same ka ba? Da ƙyar ya gane gidan. Yana shiga gidan kawai ga wani garjejen saurayi ya fito daga ɗakin matar shi, ya dirko daga kan doki, ya ce kai ɗakin matata. Wannan ya ɗaga kai kalle shi ya ce lalle rashin hankalin ma yayi yawa, ka shigo gidana babu izini kuma ni kake tuhuma. Kamin an kara kokuwa ta rukume tsakaninsu. Matar tana cikin ɗaki ta ji kamar gida zai tashi, ta fito tana duba sai ta ga mijinta ne ya dawo. Ta ce ya Rabi'a innahu abu, ya kai Rabi'a da babanka kake kokuwa. Yanzu kuma kokuwa sai ta koma rungumar juna da kuka, ashe uba da ɗani. Sannan ya shigo ɗakin matar ya rinka bata labarin abubuwa da jarabawa da haɗu da su a fagen daga. Bayan ya gama ya ce da zan tafi na bar miki dukiya mai yawa, ya kika yi da ita? Ta ce Allah ya kai mu gobe zan ma bayani, yanzu kan aika riga ka gaji, ka kwanta ka huta. Asuba ta yi, an yi kiran sallah na biyu, ya tashi ya alwala ya ce ta Rabi'a mu tafi masallaci. Ta ce ai shi tun kiran sallah farko yana masallaci, kai ne zaka tafi yanzu.
Ya kama hanya ya je masallaci. Bayan an gama sallah sai ya ga wani matashin malami ya sha alkyabba, ga rawani a kansa, yana ba da darasi. Duk manyan malumin Madina waɗanda ya sani suna gaban matashin yana karanta da su. Wannan abu ya ba shi mamaki. In wannan su yi Qur'ani, wannan su yi tafsiri, waɗannan su yi hadisi. Bai taɓa tsammanin akwai malami irin wannan a garin Madina. Ya taɓa wani kusa da shi, ya ce wani malami ne wannan haka? Mutum ya kalle shi ya ce amma kai bako ne a garin nan. Ya ce ba bako ba ne, amma rabona da garin yau shekara 20. Ya ce to wannan ɗin ma bai wuce shekara 20 ne ba, shi yasa baka san shi ba. Amma duk Madina ba wanda bai san shi ba. Ya ce ya sunan shi? Ya ce sunan shi Rabi'atul Ra'ayi. Ya ce Rabi'atul Ra'ayi wannan irin bakon suna ne. Ƙarshe yana kuka ya dawo gida. Da ya zo samu matar yake cewa na ga abun ban mamaki a masallaci. Wani yaro matashi kinji kinji yana ba ta labarin ilimin kamar an baje ilimi gaba ɗaya a gaban yaron, ya ɗauki abin da yake so ya bar wanda bai so. Sai da ya gama sai ta ce baka tambayi sunan shi ba? Ya ce na tambaya ka ce sunan shi Rabi'atul Ra'ayi. Ta ce to ai ɗanka ne da kuka kokuwa da shi jiya da daddare. Sunan Rabi'a, wannan ra'ayin da aka kara in ya ba da fatawa duk malaman Madina har da Imamu Malik yana cikin almajiran wannan yaron. In ya ba da fatawa duk Madina ba mai daga. Da wannan ne suke ce masa Rabi'atul Ra'ayi. Wannan mutumin ya rushe da kuka a wannan lokaci. Ta ce je kana tambaya ta dukiyar da ka ba min yare ne ta to kaga idan ne invest din dukiyar ka. Ya ce ai ta yi kaɗan, ga ganima da na samu a wajen jihadi a kwashe gaba ɗaya a jera ba malumansa. Saboda haka a daidai wannan lokacin irin waɗannan yaran su muke buƙatar a kyankyashe mana su. An dasa masa aƙida, an ba shi ilimin Alƙur'ani mai girma, kuma sai a tarbiyyantar da shi akan ibada da bautar Allah. A fara umurtar shi da sallah tun yana da shekara 7. A fara umurtar shi da sallah. In ya kai shekara 10 ya ƙi sallah ya halatta a dake shi dan yayi me? Domin ya sallah. Kamar yadda Qur'ani ya ce wa mur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Yawa.
لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Wazkur fil kitabi Isma'il.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Duka wayannan ayoyi suna karantar da mu umurtan yara da me? Da iyali da sallah. Haka za a rinka umurtar su. In za a je masallaci a rinka zuwa da su. A rinka zuwa da su ina? Hadisi ne na ƙarya da Yahudawa suka kirkiro don su hana 'ya'yanmu zuwa masallaci. Ku ne santar daga masallatanku mahaukaci. Kaji abin ya kama hankali. Makami abin ya kama hankali. Wuta abin ya kama hankali. Sai aka ce da yara ƙanana. Kaji inda munafurci ya shigo. Yara ƙanana ana zuwa da su ina? Masallaci zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai sanda Annabi yana sallah ma wani yaro ya zo ya haye wuyan Annabi. Kawai ya gangaro ya haye ya zaman sa a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake dago daga sujada har sai da yaro ya sauka da kanshi. Bayan gama sallah ya kalli yaron ya ce kai sa'a ka samu dokin da baya tusa. To ya zo Kaduna ya hauyen wani liman ya sha mamaki. Ku ga idan gobe zai kara. A tarbiyyanci yara akan me? Sallah. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bayan wannan sai abu na huɗu, a tarbiyyance su akan kyawawan ɗabi'un musulunci. Kunya, musamman yaya mata. Menene? Kunya. Alhaya min al-iman. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabbai suna siffanta shi da mutum ne mai kunya. Sukan ce saboda kunyarsa ya fi budurwa a cikin haudajinta kunya. Budurwa a ina? A cikin haudajinta Annabi ya fi ta kunya. Kenan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam budurwa tana da kunya ko ba ta da kunya? Shi yasa aka ce idan za a aurar da bazawara a nemi izininta, kina son shi? Ta ce eh ina son shi. Sai a daura. A'a ban son shi, magana ta mutu. Sai aka ce budurwa ita ma za a nemi izininta, za a nemi ra'ayinta. Shi to ai ba za ta iya magana ba saboda kunya. Sai aka ce wa iznuha sumatu. Kina son shi? Aka ga ta yi dariya, ta yi kilu-kilu da ido, ta ja hijabin ta bar wurin. A daura aure lahiya lahiya ba matsala. Kina son shi? Ta haɗa fuska ta sadda kai ƙasa. To kana daura. Saboda a lokacin ba za ta iya cewa ina son shi ko ban son shi ba saboda kunya.
Ya yaran mu suke yanzu? Budurwa yanzu. Eh? Kina son na ta'ala? Wallahi ta fara jawabi za ka ɗauka malam Jafar ne yake tafsiri. Allah ya gafarta malam kan leƙa wanda suka rahama. Dalla dalla za ta yi bayani. Ta cewa ni Allah ya sauka ko a kafa aka ɗaura shi billahi da zan san shi. Yau na me? Ko kuma ta tsaya ta ce in ba shi ba sai ta faɗa rijiya. Billahi lazi na sanar da ku sai ya sha fiya fiya a mutu ba za a bani. Ba abin da ya dame tiryan tiryan. Saboda kunya ta gushe daga idanunsu. Da kunya ta gushe daga idanun 'yan mata, masifa ta biyo baya ko bata biyo baya ba? Masifa ta biyo baya da bala'i. Dole mu tarbiyyance su akan wannan. Abu na biyar, mu koya musu sana'a tun suna matasa. A koya musu me? Ilimi kadai bai wadatar da su, sai an koya musu sana'a, sai an koya musu yadda ake neman na kai. Saboda daga cikin tarbiyya da ake so a ba yaro, ba a so ya zama a lankwasa ga kwai. Ana buƙata ya zama yana da me? Yana da sana'a. Yana hadda Qur'ani, eh to bayan ya gama hadda Qur'ani a je a koya mishi askin baba. Bayan ya gama hadda Qur'ani a samu electrician, in ya dawo daga hadda ya koya mashi, a koya mashi kafinta. Kafinta ko na sama ko na ƙasa ko na tsakiya ma in akwai, a koya mashi ya samu abin da zai yi. A koya mai walda, a koya masa iron bender, a koya masa kiwon kaji, a koya masa kiwon kifi, a koya masa noma, a koya masa kaza. A samu sana'ar da za a koyawa saurayi wacce zai zama yana yin ta. Saboda Islam bai yadda ka zauna babu sana'a ba. Bai yadda ka zauna me? Ita kanta kalmar sana'ar larabci ce ba Hausa ba ce. Qur'ani mai girma ne ya zo da ita, ya ce wa allamnahu sana'ata labusin.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون؟
San'ata labusin, sana'a suke, sana'a sana'a kenan. Asalin kalmar sana'ar ma mece ce? Larabci ce. Qur'ani mai girma ne ya zo da ita, ba Hausa ba ce. Saboda haka dole a tsaya a koya wa yara me? A koya wa yara sana'a. Malamai sun istishari da wata aya da abin zai ba ku sha'awa a Qur'ani mai girma. Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Bayan haka,
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
To ya za a yi?
فكلي واشربي وقري عينا.
Kun ga Allah madaukin sarki ya ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakala. Wannan kututturen dabinon da kika dafa kika haihu, Allah ya ce girgiza shi. Tana girgiza shi sai ya ƙara girma, yayi fure, yayi ƴaƴa, ƴaƴan suka nuna nuna, ƴaƴan suka zubo a gabanta a wannan lokaci. Dan Allah bari tambaye ku, girgizawa ce ta girma da kututturen ko Allah ne girma da shi? To amma me yasa Allah ya ce sai ta girgiza? Dan a nuna maka ba ya da zaman banza a musulunci ba. Ba za ka ci kawai a lankwasa kawai. Kawai ka ci bilis ba kai wani motsi ba, musulunci bai da wannan ba. Sai ka yi me? Sai ka motsa. Mai jego ce yanzu nan ta haihu, duk da halin jego Allah ya ce ba za mu ba ki kyauta ba, ke ma sai ki wani abu. Kama girgiza, tana girgizawa sannan kututturen dabino ya girma. Ku koya wa yara yadda za su kama su yi me? Su girgiza su ma domin dabinon ya me? Ya nuna ya zubo a gabansu. Wannan wajibi ne akan mu tabbatar da ƴaƴanmu sun koyi sana'a. Rashin koya wa yara sana'a ya haifar mana da bala'o'in da ba mu san iyaka shi ba a arewacin Najeriya. Allah ka tsara al'umma muka gane da ita. Abu na shida shine mura'atul aqran. Yayin da yaro yake wannan stage dole ka san suwaye abokan shi. Suwane ne? Saboda anil mar'i la tas'al. Wasal an qarinihi Fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tazhabil arda fatarda ma'ar rajul. Duk inda zaka je abokinka shi yake nuna kai waye ne. Wani na cewa nuna mun abokinka zan gaya maka kai ko mutumin kirki ne ko kai mutumin banza ne. Ba sai ka mun bayani ba, gwada mun wa, gwada mun abokinka. Saboda haka su wane ne abokan ɗanka, su wane ne ƙawayen ƴarka, su wane ne abokan ɗanki, su wane ne ƙawayen ƴarki? A daidai wannan gaba dole ki san su. A tabbatar da cewa yana tare da abokai na me? Na ƙwarai, waɗanda ba za su koya masa shaye-shaye ba. Wanda babban bala'in da ke damun matasan muke me? Shaye-shaye. Wannan yasa je muka yi lakca a Badarawa akan maganar shaye-shaye matasa. Abin ya zama bala'i. Kuma yawancin kayan shaye-shayen nan daga kudancin Najeriya ake shigowa da su arewacin Najeriya. Kuma jihohin da ake targeting, jihar Kaduna, jihar Kano, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Jigawa, waɗannan su ne jihohin da ake targeting. Domin da ka rusa waɗannan jihohin ka gama da addinin musulunci a Najeriya. Abin da ake so duka yaran su zama mai, su zama 'yan ƙwaya, maza 'yan ƙwaya, mata 'yan ƙwaya. Wanda ɗan ƙwaya bai iya amfana kansa, bai iya addini, bai iya amfana uwarsa, bai iya amfana baban shi, bai iya amfana al'umma. Babu abin da yake iya amfana banda ya kashe al'umma. Shi yasa duk kuma inda shaye-shaye yawa, ta'addanci zai yi yawa, tada zaune tsaye zai yi yawa, fitina zai yi yawa. Dole ne a irin wannan yanayin ya zama kun san su wane ne ƴaƴanku. Ina gaya muku abin yana tada mana hankali. Idan Allah ya kai ka ranar Juma'a, don Allah ka je kana train station, ka ga yara 'yan mata da ke tururuwa zuwa Abuja, 'yan shekara 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 'yan shekara 23 ta yi tsufa. Su ne ke tururuwa zuwa Abuja, ba ubanta Abuja, ba kawunta, ba babbanta, ba gwaggwanta. Za ka je Abuja yanzu akwai hotel ɗin da a nan Abuja za ka samu 'yan mata sama da 50 a hotel ɗaya. A ɗaki na yara 'yan mata 'yan shekara 17, 18, 19, 20, za ka samu sama da guda 10 a ɗaki ɗaya, guda bakwai a ɗaki ɗaya. Suna zaune da wayoyi, sai dai a buga wancan waya in yana buƙata ta zo. A buga buge-bugen waya kawai ne ake so, karuwanci ya kawo su Abuja. Yara 'yan mata 'yan ƙanana, wani irin bala'i ne wannan? Wace irin al'umma ce wannan? Ina za mu shiga? Akwai wurin da za ka samu mata ne ke, samari ne ke layi a zuwa ɗauke su. Yadda mata ke layi ana zuwa na ɗauka, yanzu Abuja in ka je samari ma akwai inda suke layi. Samari masu ɗaukar nasu, wata tsohuwar darakta, wata tsohuwar permanent secretary, wata tsohuwar ciya wace ce ta board, wata matar wane ne wane ne, su ne za su zuwa, ta zo da jeep, ta duba ta ɗauki saurayin da ya mata. Wata ta fi son ɗan dogo zododo haka, wata ta fi son ɗan gajere haka mara duwawu, wata ta, kowa da irin wanda take so. Ta zo ta ɗauka ta kai shi Shagalinku ta ya ci abinci, ta ɗauke shi ta kai shi Agura Hotel ko Hilton ko Sheraton ko wani waye ne, ya je ya kwana da ita, washe gari ta biya shi ya kama hanya ya. Kaga yaro ya tare Abuja, shi ba SA ba, shi ba menene ba, ba sana'a, ba aikin da yake yi, sai dai a wuce kaga ya zo ya sa galila tana sheƙi, ya sa genzina tana sheƙi, ga takalma mista ko misrati, yana muzure a cikin gari, bai da sana'a, bai da aikin yi. In ka bincika, in ba irin wanda matan da suke ɗauka ba, to ɗan sunuka ne, ɗan luwaɗi ne. Babban bala'i da ke cikin al'umma kenan. Kenan a irin wannan yanayin dole ka tsaya ka sa ido ka san me yake faruwa. Kuma bala'in harkar maɗigo yanzu babu inda ya yawa a Najeriya kamar nan jihar Kaduna, ka gangara ka shiga Zamfara, ka gangara ka shiga Sokoto, ka haɗa da wani yanki na Kebbi da wani yanki na Katsina, inda nan musulunci da Kano, inda nan musulunci ya fi ko ina kwari. Kano tana daga wurin da ake targeting da 'yan ƙwaya da 'yan shaye-shaye da 'yan maɗigo, ba abin da babu, da 'yan luwaɗi suna nan. Abun kunya sai ka ji an ce maka wani tsohon kaza ne, wani tsohon kaza ne, amma criminals banda ɓata 'ya'yan mutane ba su da aiki. Yanzu a Kano akwai wanda zai auri yarinya kyakkyawa mace ba don ya kwanta da ita ba, bai da buƙatar ta. Me yasa ya aure ta? Tarko ne da zai kama matasa. Zai gina mata gida, ya siya mata mota, duk ƙasar da take so za a kai ta ta yi hutu. Abin da yake so kawai ta amince ya kawo saurayi, saurayi ya zina da ita, shi kuma ya luwaɗi da saurayi. Iya buƙatar shi. Iya buƙatar shi kenan, ba ya kwanta da ita. In za ta amince komai zai mata a duniya. Tarko ne na kama yan abin nan samari ya luwaɗi da su. Akwai wanda ya zo ya samu ƴarsa, wani saurayi yana zina da ita a falon gidan shi. Ya daka mata tsawa ta shiga cikin gida, ya ce zauna. Ya zauna, ya buga abokinsa waya, abokin ya zo. Ya ce wannan ne na same shi yana zina da ƴarmu. Abokin ya yi dariya, shi mai dariya, suka taba shi, ta ba matsala sai mu rama mata, shi ƴan luwaɗi ne dama. Suka ce to ƴarmu muka samu kana zina da ita.
In kai ihu mu kashe ka, rama mata za a yi. Suka tuɓe shi, suka murɗe mashi kunne. Wani irin bala'i ne wannan? Yanzu 'yan mata ake amfani da shi ana yaudarar samari. Samari, ku bi hankali, ku yi taka tsantsan. Kai kaga wata yarinya kyakkyawa ta yi shigar banza, ka ɗan latsa ta ba da haɗin kai, ta ce mu je akwai guest house ɗin babana, za ka ga bala'i. Bari ka je ka ga musifa. Akwai wanda aka ɗauke ta, ta ce mu je gidanmu, ni ba za a je hotel ba. Ya ce ya za mu je gidanku? Ta ce ai babana ba da duk gidan sun tafi hutu, ni kadai ce a gidan sai mai gadi, mai gadin kuma nawa ne. Ya ce ba matsala, aka tafi da gaye. Ya ɗan sa jeans ɗin sai yana takawa yana bouncing. Mai gadi ya buɗe ƙofa suka shiga, aka aje shi a falo, ya ga wani katon falo, ga can da light, ga terrazzo, ga laser chair, ga three seater, ga plasma air condition, ga waye. Yana ta kalle kalle, ta taka matakala ta hau bene. Can bayan ta sauko ta ce su koma falon babanta na sama, ta je ta shirya musu drinks ne. Ya ce ba matsala. Aka hau aka je aka shi wani katon falo a sama, ya zauna na zazzara idanu. Ta ce akwai Five Alive da Don Simon da Chivita a ƙasa, bari ta gangara ta je ta hauro da shi. Ya ce to sauri ta je ta dawo. Tana saukowa ta gama aikin ta, aka biya ta kuɗin, ta kama hanyar tafi. Yana zaune sai dai ga wasu murza murzan katti sun hauro sama, ashe luwaɗi. Suka masa fyaɗe. Ƙarshe bunsuru ya je barbara sai ga shi ya dawo da ciki. A wannan zamani baka san abokan yayanka ba, kuma kana magana yayanka su tarbiyya. Ana shuka makwarar ana tonewa. Dole sai ka yi wannan. Abu na gaba na bakwai shine sai mun tarbiyyar da 'ya'yanmu akan abu biyu: al'iffa wal libasu shar'i. Kamewa. Yarka kamata training da ko kashe ta za a yi ba za ta yi zina ba. Ko kashe ta za a yi. Tarbiyyar da za ka ba yarka ke. Ɗanka ka bashi tarbiyya ta kamewa. Yarka ka bata tarbiyyar suturar musulunci duk inda za ta shiga da hijabi. Ɗanka ka bashi tarbiyyar sa suturar musulunci duk inda zai shiga. Simarsa ce, adonsa ne, sai mun tarbiyyaci 'ya'yanmu akan wannan. Ya musulma tana zina bala'i ne wannan. Ba ƙaramin hatsari ne a cikin al'umma ba. Kuna jin wata makaranta wai yarinya ta laifi aka yi mata bulala, kawai sai aka ga jini yana fitowa jikin hannunta. Masu bibiyar social media sun ga abin da ya faru. Hankali ya tashi. Shugaban makarantar ta tashi, aka tada wa malaman ta yi mata bulala hankali. Me ya faru? Yarinya ta gagare bayani. Ga jini ko ta ina a jikin hannunta. Da ƙyar ƙarshe aka samu su kwamitin mata aka ce su zauna da ita. Da suka bincika, kun san me ya faru? Ta sa irin abin da ake sawa a hannu na hana ɗaukar cikin nan ne, implant. Shi ne da aka mata bulala aka kuskure aka samu wurin jini ya barke. Wannan yasa aka rinka bincike, sai da aka samu ƴan mata ba mata wani cikinsu guda 40, kowace da implant a jikinta, kuma yayan musulmi ne, kowace da implant a jikinta. Karuwancin nata har ya kai ga ta sa abin da zai hana ta ɗaukar ciki na shekara 3. Karuwancin nata har ya kai haka. Ku bi social media ku ga 'yan mata 'ya'yan musulmai da za ta fito tana magana ta batsa da iskanci da shegantaka, kuma 'yar musulmai ce, da iyayenta da 'yan uwa da dangi a gari. Wani irin bala'i! Ku saurara ku ji, ba kaskanci a wajen mace kamar ta zama mazinaciya. Kaskanci ya ƙare ana. Wallahi kai, lokacin da aka saukar da aya, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Yawa. Wannan aya malamai suna kiranta ayatu bai'atin nisa.
Ita ce ayar ta magana akan mubaya'ar da mata suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tara mata ya ce ya ku mata, ku yi mun mubaya'a ba za ku shirka da Allah ba. Amma annabi bai yi hannu da su ba, ma safaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irma aka. Mata suka ce ya Rasulullah, mun maka mubaya'a har mun mutu ba za mu shirka ba. Annabi ya ce ya ku mata, ku yi mun mubaya'a ba za ku yi sata ba. Mata suka ce ya Rasulullah, mun maka mubaya'a har mu mutu ba za mu yi sata ba. Annabi ya ce ya ku mata, ku yi mun mubaya'a ba za ku yi zina ba. Suka yi shiru gaba ɗaya, babu wacce ta yi magana. Annabi ya ce ya ku mata, ina muku magana, ku yi mun mubaya'a ba za ku yi zina ba. Mata suka shiru. Ya ku mata, ku mun mubaya'a ba za ku yi zina ba. A lokacin Hindu bintu Utuba ta yi magana, a ranar ta musulunta, sabuwar musulunta ce. Ta kai ta kalli manzo Allah ta ce ya Rasulullah, wace irin magana ce wannan? Ya za ka ce mana mu yi maka mubaya'a ba za mu yi zina ba? Akwai baiwa ne a cikinmu da za ka ce mu maka mubaya'a ba za mu yi zina ba? A wata zini hurra, ka taɓa ganin inda ya ta yi zina? Ya tana zina ne dama. Kafira ce ta musulunta. Ya Rasulullah, ka ce mu maka mubaya'a ba za mu yi zina ba? An mai da mu baya, mu yaya ba bayi ba. A wata zini hurra, ya Rasulullah, dama ya tana yin zina ne. Ya za a yi ya ta yi zina? Har ma a ce wai ya ta yi alƙawarin ba za ta yi zina ba. Me ya kawo wannan magana? Ta ƙaƙa ya za ta yi zina? Ya kafira a cikin Laraba ba za ta yi zina ba. Ko kashe ta za ka sai dai a mutu. Saboda ita ya ce ta san yancin kanta. In ka ga an yi zina da mace, to baiwa ce. Baiwar ma sai dai a tilasta ta. Shi yasa Qur'ani ya ce wala tukrihu fatayatikum.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Allah ya ce ya za a yi baiwa ku yanga ta kame ba za ta zama ku rinka tilasta ta. Allah ya ce ka ku yanga baiwa ma sai an tilasta ta, balle ya ba za ta yi zina ba ko kashe ta za ka. Ina ma a ce a zo da Hindu bintu Utba ta zagaya cikin garuruwanmu, ta je Gombe, ta je Adamawa, ta je Bauchi, ta zo Kaduna, ta je Kano, ta je Katsina, ta je Sokoto, ta je Zamfara, ta ga ikon Allah. Ta ga yadda yar ma musulma ta lalace. Yanzu duk yarinyar da gani ta sha ado akan acaba, ta kashe ɗauri, gwada yi mata haka da hannu, fakin za ta. A nan cikin garin Kaduna, yi mata haka, ta sha ado, ta kashe ɗauri, ta kawo tabaran nan da ake cewa extra large, ta maka a ido, kana haka tsayawa za ta. Da ka ce ina za ki je, ta ce zan je gidan antina ne. O da ina so yi magana ne amma na kaman sauri kike. Wallahi ba sauri nake ba. Da kaman ma dai ba zan je ba dai, nace dai bari in ci. Kana cewa to ga 10,000 ki tare keke bayan na ki same a hotel kaza, an gama. An gama. Kuma daga ranar ita za ta yanzu an kai matsayin da wai fasiki yana zina da yarinya yana bata kuɗi, kuma yarinya ta haɗa shi da uwarta su gaisa. Ta ce ai shine saurayin nawa. To ashe kai ne daman saurayin nata. Kullum tana faɗa min ɗan asabe, a wata yana cewa Allah ne ka gwada mana ɗan asabe. Muna ganin alherai iri. Wai Allah ya gwada mana ɗan asabe da ba addu'a take, Allah ya gwada mana ɗan asabe. Ta kuma san zina yake da yar yana bayar. Wace irin al'umma ce wannan? Dole sai mun tarbiyanci yaran, mun dasa musu wannan aƙidar a cikin zuciyarsu, mun gwada musu zina kaskanci ne, wulakanci ne, da samarin da 'yan matan mu dasa musu wannan tarbiyyar. Waɗannan matakai guda 15 malamai suka ce idan an bi su ana sa ran 'ya'yan su zama masu albarka, 'ya'yan su zama masu tarbiyya. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Wallahi ko mun ki ko mun so, wata mutuwa za mu yi. Qur'ani ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Qur'ani ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Qur'ani ya ce aina ma takunu yudrikum.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Qur'ani ya ce kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان.
Wa zai saura? Wa zai saura?
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Ko mun ki ko mun so, in mutu sai a je kabari. Summa amatahu.
ثم أماته فأقبره.
Minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Alam naj'al al-ardha kifata.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
Ko mun so, wata ran za a fito da mu daga cikin kabari. Wa nufikha fi suri.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض، فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Kana fitowa kabari za ka samu mala'iku guda biyu. Wa ja'at kullu nafsin.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Ko mun ki ko mun so, za a ba mu littafi a hannunmu. Faman utiya kitabahu.
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Me zai faru? Saboda me?
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Menene makomarsa?
فهو في عيشة راضية.
A ina?
في جنة عالية.
Yaya take?
قطوفها دانية.
Me za a ce mashi?
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Wanda ya karɓa ɗayan fa?
أما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Saboda haka.
ولم أدر ما حسابيه.
Menene burin shi?
يا ليتها كانت القاضية.
To ai mai kuɗi ne.
ما أغنى عني ماليه.
Ina labarin His Excellency?
هلك عني سلطانيه.
Me mala'iku za a ce musu?
خذوه فغلوه.
Kai shi ka baro.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Me ya jawo masa?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Ko ka ki ko ka so, sai an auna ayyukan ka. Faman saqulat mawazinuhu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wa man khaffat mawazinuhu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Ko ka ki ko ka so, sai ka hau siradi. Wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها. كان على ربك حتما مقضيا.
Wa zai tsira?
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Ko ka ki ko ka so, lahira gida biyu ne, ba da iska mai yawo a hanya. Fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana.
أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu sun yaki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Khitamuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, ya karɓa masa wannan muhadaran da ya gabatar mana a matsayin ibada, ya sanya shi a cikin mizanin kyawawan ayyukansa, ya sa ya zama dalilin tsiransa duniya da lahira. Mu kuma da muka saurara, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah kuma ya kare mu daga fada cikin musibin ababen da ya ambata mana, ya kare mu da zuriyarmu gabaki ɗaya. Waɗanda suka fada cikin wannan musiba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su da zuriyarsu da mu ma gabaki ɗaya. Akwai tambayoyi da yawa da 'yan uwa suka aiko, amma saboda babu lokaci ba zai yiwu mu karanta wa'annan tambayoyi ba, sai dai a ciki za mu zaɓi guda ɗaya mu karanta. Saboda haka 'yan uwa ku yi haƙuri saboda yanayin lokaci. Wannan mai tambaya, abin da ya sa na zaɓi tambayarsa tana da alaƙa da wato zamantakewa na aure da yake so ya yi. Ya ce a cikin danginsa akwai wanda yake boka ne, kuma ba yi da wata sana'a sai wannan harkan bokancin. Shi kuma zai yi aure, sai wannan mutumin ya aiko masa da gudunmawa. Shin tunda malam ya yi magana akan ciyar da iyali halal da kuma kayan aure na halal, to wannan gudunmawar da ya ba da, shin zai iya karɓa ya yi harkan aurensa da shi ko ba zai karɓa ba?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan gudunmawa ba zai karɓa ba. Ijarar boka da sadakin karuwa da kuɗin da aka sai da kare ko aka sai da alade, duk layin su ɗaya. In ka san sana'ar mutum ne ya ɗauka ya baka, ba za ka karɓa ba. Ba ma harkar aure ba ko ma ba harkar aure ba, irin wannan kyauta ba a karbanta, ƙaurace mata ake. Barantana harkar da kake neman albarka, kake neman Allah ya yarda da ita, a ƙaurace wa wannan. Ina fata an fahimci wannan. Ba za a karɓa a sanya shi a cikin gudunmuwar yin aure ba. Allah ya buɗe maka ƙofofi na halal da za ka yi aurenka akan dukiya ta halal. Sauran tambayoyi da aka rubuta, dama masallacin nan cike yake da maluma wanda har ambaliya ma sun yi, ba cikin masallacin kawai ba. In Allah ya yarda, ko lokaci ɗaya ko lokaci daban-daban, da kaɗan-kaɗan Allah ya yarda za su ansa wa wayannan tambayoyi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ɗazu ina magana da wani gingime mai malami da ke gefe na tana. Tara rajulan nahila fatazzarihi wa fi athwabihi asarul hasuri wa yu'jibuka at-tariru idza tarahu fa yukhlifu zannaka ar-rajulu at-tarir. Nake cewa Allah ya bashi tsawon kwana, yana cikin maluman da muke sa ran a sake maimaita mana Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a Najeriya in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.
To saboda haka 'yan uwa wanda ba su ji tambayoyinsu ba.